Ita mutu'a ɗin nan har manzon Allah ya bar duniya hukuncin ta yana nan wanzajje, ba a shafe shi ba. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada an Allah ta'ala. Ba shi halatta a riƙe ra'ayin wani in ya sabawa abin da ya zo daga Allah aw an rasulullah, ko ya sabawa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duk girman matsayin sa kuwa, kaga ga mutum mai matsayi irin na Umar, amma tare da haka in ya faɗa abin da ake ganin ya saba Qur'ani ko hadisi, to sai a ƙyale masa kayan. Mutum mai matsayi irin na Abubakar in ya faɗa abin da ya saba Qur'ani da hadisi, sai a ƙyale masa kayan sa. To ballantana kuma wani mutum da zai zo bayan su wanda ba su ba. Kaga a nan wurin da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Ahmad dan Hanbal, ai dukkan su babu wanda ya kai matsayin Umar, ba wanda ya kai matsayin Abubakar, ba wanda ya kai matsayin Aliyu, ba wanda ya kai matsayin kaza kaza. Tare da haka ana ƙyale maganar Umar da Abubakar da Usman da Ali idan sun sabawa abin da ya shafi Qur'ani da hadisi. To ballantana kuma abin da ya shafi wani wanda ya zo bayan su wanda bai kai su falala ba. To ballantana kuma wani mutum kana raye da shi a zamaninka. Wannan ya daɗe yana da da'awa daban, idan ya dace akan daidai Allah ba su da cikin duk shekarunsa, amma baya nuna maganarsa kuma ta zama a surati, ya zama hujja kawai ko da ya saba Qur'ani da hadisi. Cikin abin da yake daidai ana tare da shi 100%, cikin abin da ya kaucewa daidai ba a tare da shi kuma 100%, babu gefe a cikin addini. Abu na huɗu, qawluhu lam yanzil qur'anun yuharrimuha. Ba wani lafazi da ya sauka na Qur'ani da zai shafe ta, da zai haramta. Dalilun ala thubutin nass fi shari'ati wa anna al-qur'ana yunsakhu bil qur'an. Da ma ya faɗi wannan magana a cikin wannan aya, fahimtar a dawa a cikin shari'ar manzo Allah akwai annas, a zo da wani hukunci a kawo wani hukuncin ya shafe shi. Alqur'ani ana iya shafe shi da alqur'ani. Na huɗu, na biyar kai, qawluhu wa lam yanhanaha dalilun ala jawaz naskhi alqur'ani bis sunnah. Da yake manzo Allah bai hana mutu'a ba, wannan dalili ne akan cewa ashe a iya shafe aya ta alqur'ani ta hanyar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba za mu fahimta, domin da ya ce lam yansakh alquran ko lam yuharrim alquran, sai kuma ya ce wa lam yanha annabi hatta mata. Annabi bai hana bari muku, inda annabi ya hana ya ce daga yau ku daina mutuwa, da zai yi mai da sai a daina. Ba a cewa sai in wata aya ce ta zo ta hana, tunda aya ce ta zo ta tabbatar. Hadisi na iya shafe mai aya. An gane ku. Wa wajhatuhu annahu law lam yakun an-nass mumkinan, abin nufi dai inda a ce annaka abu na biyar ko, wa wajhatuhu annahu law lam yakun an-nass mumkinan lamahtaja ila al-ihtiraz fi raf'i hukm at-tamattu' ath-thabit bil Qur'an min nahy an-nabi sallallahu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwana masu kallo na saurare na. A wannan sautiya ta Sheikh Jafar rahmatullahi alaihi, ina ji an taba kamar yadda kuka saurara yanzu game da maganar mutu'a ɗin nan da wannan baiwa Allah ta ɗauko shi take ta tattaunawa akai. Wannan sautin, ko in ce audio nan, an taɓa tura min shi shekara wajen 5 baya a WhatsApp domin tabbatar da ingancin karatun da Malam Ja'far yake game da wannan matsala. To, a wancan karan na yi audio a lokacin tun ana da yake an fi a lokacin an fi bai da hankali kan WhatsApp, audio aka fi mai da hankali akai a cikin WhatsApp. Na yi audio kuma aka yayyada don warware wannan shubuha da aka dinga yada, wanda galibi 'yan Shi'a ne suke yankowa wajen yanke karatun malamai domin mayar da manufarsu zuwa wata kala wanda ba manufarsa ba kenan, ko kuma ba abin da yake nufi ba kenan, mutane su canza masa ma'anan magana. So wannan yarinyar da ta ɗauko wannan ƙadiyya, na ganta kamar tana yawan program a TikTok in na ɗan shiga haka, kuma tana yawan jan samari a cikin TikTok game da abin da ya shafi auren mutu'a. Kamar yadda muka sha faɗa a karatuka da dama, Shi'a idan ka cire abu biyu a Shi'a to zai wahala Shi'a ta kai labari. Idan ka cire auren mutu'a ka ce khumusi. Mutu'a ita ce abin da suke na yarjejeniya na aure na wucin gadi. Khumusi kuma abu ne wanda ake samu na dukiya a bawa malamansu. Wannan in ka cire shi a cikin Shi'a to zai wahala Shi'a ta kai labari. Domin wannan yana daga cikin ginshiƙin aƙidar Shi'a. So tana jan hankalin matasa, kuma in ba a tashi tsaye ba ko matasa ba su yi hankali ba, to da yawa za su samu kansu a cikin Shi'a. Kuma mun sani ana amfani da wannan mutu'ar ne saboda samari galibi ba su da aure, kuma ana buƙatar harkar Wato harkan holewa, harkan jin daɗi. To shine yanzu ake so a yaudare su da wannan harkan a sa su a Shi'a. Ba wa mutu'ar ake so a kai su kai tsaye ba, a su shigo aƙidar Shi'a. Kuma nakan bi comments, na ga wasu har ra'ayinsu ya fara karkata zuwa gare ta. To a yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan. Wannan magana da take da ake yi cewa Malam Ja'far ya halatta mutu'a, to karatun nan da Malam Ja'far yake yi ba karatu ba ne da yake game da karatu game da mutu'a. Magana yake game da hajji tamattu'i, wato yin hajji tamattu'i. Kuma akwai hadisin Bukhari, akwai hadisin Muslim. Wanda ya duba wannan littafi Tafsirul Allam ne, sharhi ne na Umdatul Ahkam. A ciki ya kawo wannan babu tamattu'i. Gashi nan babin tamattu'i cikin aikin hajji. A ƙarƙashi sai ka hadisin Imran bin Hussein radiyallahu an qala, ya ce unzilat ayatul mut'ati fi kitabillahi, an saukar da ayar mutu'a a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fa'alnaha ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai muka aikata tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yanzil qur'anu bi hurmatiha, Qur'ani bai sauka dan ya haramta ta ba, ko kuma Qur'ani bai sauka ya haramta ta ba, ko kuma Qur'ani bai sauka da haramcin ta ba. Walam yanha anha hatta mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai hana yin mutu'a ba har sai da ya koma ga Allah. Fa qala rajulun bi ra'ayihi ma sha'a, wani kawai sai ya zo da ra'ayinsa kamar yadda ya so. Wannan hadisin ya fitar, Bukhari ya fitar da shi fi a cikin fi tafsir, babin da ke magana faman tamatta'a bil umrati ila al hajji. Kaga ayar, a ƙarƙashin wannan ayar Bukhari ya fitar da wannan hadisin. Kaga nan, kaga dan ya nuna maka cewa ba mutu'a ta ake ta aure ake magana ta aure ba, mutu'a ake magana ta aikin hajji. Bukhari ya faɗa a ƙarƙashi ce yuqalu innahu Umar, ainan da ya ce rajulun faqala rajulun bi ra'yihi ma sha'a, wani sai zai faɗi ra'ayinsa sai ce yuqalu innahu Umar, ana cewa Umar ne ya zo da ra'ayinsa wajen soke hajjin tamattu'i. Idan wani ya ce wannan hadisin ba shi ke nufi ba, to na farko dalilin da yake tabbatuwa shine Bukhari ya fitar da hadisin ne a babun da ke maganar tafsirin wannan ayar faman tamatta'a bil umrati ila al hajji. Ɗaya kenan. Abu na biyu da yake tabbatarwa shine a ruwayar Muslim ya fitar da abin ƙarara. Wannan Muslim ya fitar da wannan hadisin a cikin wato ainihin al-hajj da yake magana babu fi jawazu tamattu'i, wa Muslim fil Hajj babun fi jawazu tamattu'i. A inda yake cewa wali Muslim nazalat ayatul mut'a, ayar mutu'a ta sauka, ya'ani mutu'atul Hajj, yana nufin cewa mutu'ar hajji. Wa amarna biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, zala sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu yi mutu'ar hajji, kaji ya'ani mutu'atul Hajj, kaga sai kara bayyana abin. Thumma lam yantanzil ayatun tansakhu ayatan mutu'atil hajji, babu wata aya da ta so ta soke ayar mutu'ar hajji. Walam yadha anha hatta mata, Annabi bai hana ba har sai da ya koma ga Allah subhanahu wataala. Kaga a nan ba ana nufin auren mutu'a ba ne, ana maganan mutu'ar hajji ne. Kamar yadda za ku ji ita din take cewa ta hadda ba magana Jafar ta ɗauko ba haka dai, ta ɗauko maganar Daurawa ma, yayin da take cewa karatun Daurawa da ta yi, wanda shi kuma yake cewa bambancin auren mutu'an, matsalar daga cikin illar haramta ta, ita ana yin ta ne zuwa wani ajali, ma'ana aure ne na wucin gadi, za a yi ta kuma a sa sharaɗin rabuwa lokaci kaza, kamar misali zan aure ki a wannan watan, ƙarshen wata mun rabu, buƙata ta tariya. To wannan ita ce mutu'a fa. Yarinyar nan ta zo saboda rashin sani da jahilci sai take cewa ai ba wannan ba ne, gashi nan da suna, ba maganan wai ba bambanci tsakanin aure na wato asalin aure da kuma auren mutuwa, kuma ba maganan ajali. To kaga ya nuna cewa ba ta karatu, inda tana karatu ta san wannan yana daga cikin ka'idan auren mutuwa a littafin Shi'a da sauransu, shine ana yin ta ne na zuwa lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma yana ƙariya shi kuma aure ya mutu. Su kuma wannan aure na asali babu wannan ka'ida, ko a babu malaman fiqh zaka je karanta za ka ga babu ka'idar cewa idan mutum ya aure mace zai sake ta lokaci kaza, kuma idan yayi haka to baya daga cikin sharaɗin aure. To saboda haka kaga je ka karanta fito gashi nan da suna Fathul Jawad, a ciki za ka ga maganganun malamai game da irin wannan matsala. To idan mutum ya duba wannan, to kaga ba yadda za a yi mutum ya zo ce da auren mutuwa da asalin aure daidai suke, babu. Da haka musulunci ya haramta auren mutuwa, da ana yin ta, daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin jakin gida, naman jakin gida, sannan kuma ya hana auren mutu'a. Ya hana auren mutu'a. To wannan ta zo ta ce a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. To mu je gaba. Sai a suna yaudarar mutane da wannan ko? Sai a gaba sai ki cewa wa ammal ijma, a'a, wa ba'da haza lam yanzil ma yansakhuha. Bayan wannan ba abin da ya sauka da yake shafe ta. Wa tufiya nabi sallallahu alaihi wasallama wa hiya baqiyatun lam tunsak ba'da haza. Annabi ya rasu kuma tana nan har yanzu kuma ba a shafe ta ba. Fa kaifa yaqulu rajulun bi ra'yihi wa yanha anha? Ta yaya wani zai zo da ra'ayinsa kuma ya hana? Me hikimar da yasa Sayyidina Umar ya hana aikin ya mutu'atul hajj? Shi ijtihadi kuma sani a babin ijtihadi, idan kai daidai kana lada biyu, in kai kuskure kana lada ɗaya. Da haka Umar a nan ya ijtihadi ne. Bai ijtihadin sa yashiru bi zalika ila nahyi Umar bin Khattab, yana nuni ne zuwa ga hanin da Umar dan Khattab yayi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anha fi ashhuril hajji. Ya hana ta ne a watan hajji. Ijtihadan minhu, ijtihadi ne ga da Umar yayi, li yakthura zawarul baiti fi jami'il am, saboda masu zuwa ziyarar ɗakin Ka'aba su yawaita a dukkanin shekaru. Ya annahum idza ja'u biha ma al hajji, saboda in sun zo sun yi ta lokacin aikin hajji, lam ya'udu ilaihi, ba za su samu daman dawowa ba tunda sun riga sun yi fi gairi musulmi hajji. Har dai zuwa dai ƙarshe. Idan muka duba nan, to kun ga a nan wajen ijtihadin Umar ne kuma sai aka khalafa masa, mafi yawan malamai sun khalafa masa game da wannan, ba karɓa ba. To a nan wajen kenan ba maganan mutuwa yake ta aiki ba, mutuwan aure ba, ana maganan mutuwar aikin hajji ne. Shi haka, saboda haka mutane su riƙa taka sansan. Sannan mu mun sani cewa yana daga cikin dasisa, wakiliya ce wannan yarinyar da aka tura ta domin ta shi a aiki, suna nema ne yanzu su ƙwace matasa. Kuma mun sani da dama matasa suna da haufin irin wa'innan abubuwa. Saboda haka dole sai an ma mutane faɗakarwa. Domin nakan bibiyi abubuwan da ita wannan ɗin take yi jefi jefi, nakan bibiyi comment, sai dai ban samu daman cewa komai game da wannan ba sai da na ga ta ɗauko wannan odiyon. Dalilin nima saboda shekaru wajen 5 baya wasu sun taɓa turo min shi ta WhatsApp, na kuma yi magana a kai, na kuma bayyana irin wannan dalilan na da yake tabbatar da cewa ba mutu'ar aure an Malam Ja'far yake nufi ba, yana nufin mutu'ar aikin hajji, ma'ana hajji tamattu'i, ba aure ake nufi ba, hajji ne tamattu'i. Saboda haka wannan yana daga ciki. Allah ta'ala nake roƙo ya ganar da mu, ya tsare mai tsare mana imanin mu. Saboda haka sai a sake sabuwar dabara, wa'inda suka turo ta su sani cewa wannan aikin ya fi ƙarfinta don ba karatu ta yi ba, su fito da kansu. Ko su wannan matsalar ta fi ƙarfin su wallahi. Allah.